Haushi shi ne waɗannan irin waɗannan yaran su ne waɗanda idan aka kaɗa gangar siyasa za su mutu saboda ɗan takara. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba? Ba su ka mutuwa ba, ‘yan a mutun siyasa su ne. Amma har yanzu 'yan siyasan arewa ba su gane muhimmancin ilimin waɗannan mutane ba. Har yanzu. Da ya kamata a ce gwamnonin arewa, musamman waɗanda suka ci riban sak, da 'yan majalisun arewa waɗanda suka ci riban sak, wallahi da kamata ya yi a ce sun yi wa waɗannan gata. An samar da wani shiri wanda zai taimake su, musamman kyautata ilimi a jihohinmu na arewa. A kyautata ilimi, ba a tsaya ana magana ba. Ka san akwai magana a Najeriya, sai ga mutum ya zo, ba abun kunya ba ne a wajenmu a yanzu 'yan Najeriya nan, wai ka ga gwamna ya zo yana yanka kyalle, wai zai buɗe borehole. Wai har ana mutane, kuma mutanen ƙauyen a samu wani mutumin ƙauye ya masa godiya. Da ya yi me? Da ya tona borehole shi ne za ku masa godiya? Ha? Shi yasa da aka ce EFCC za ta yi borehole guda shida ne ko uku ko tara, ba san ƙirgen da ni ban iya sosai ba, da yake ka san matsala ce da take da abin nan. Amma ni dai abin da na sani shine ƙasar nan ba daidai take tafiya ba. In kana duba waɗannan talakawan da suke wahala, ka san ƙasar nan ba daidai take tafiya ba. Eh, za ka iya ce mun ai an kama hanyar gyara. Shekaran jiya ko jiya ne, jiya ne ko a Kebbi, mun je addu'a wa shugaban ƙasa, godiya ga Allah da ya dawo da shi da kuma addu'an Allah ya ba shi lafiya. Nake cewa ai da baya rashin lafiya kamar yadda ya faɗa da bakin shi. Da bai taɓa yin irin wannan rashin lafiya ba. Me ya sa kuke rashin lafiya ne? Ba stress ba ne? Ba wahala ce da kuka ɗora masa ba? Kowa Buhari zai yi, Buhari zai yi. To, shi Buhari nan yana da capacity, yana da iyaka. Yana da iyaka, mutum ne shi. Kun ɗauki overdose kun ɗora masa, maganin da zai gyara Najeriya, kowa ya haɗu ƙwaya ɗaya, kuka ce a'a, duk a ɗura masa. Ai maganin ƙwaya ɗaya ɗaya ne kowa zai sha a Najeriya, Najeriya za ta warke. Jayi abin nan adalci ne, kowa zai haɗiyi kafso ɗaya na adalci, shi kenan ƙasa ta gyaru. Amma kun ƙi, kowa ya ce ba zai yi adalci ba. Amma yana jiran a je a kwaso, a kamo waɗanda suka yi zalunci, a ƙwato kuɗinsu, kuɗin da yake hannunsu, a dawo wa ƙasa kuma a raba shi ya samu da yawa don ya ji daɗi. Abin da fa muke tunani fa kenan. Kuma wannan ba zai yiwu ba. Allah ya sa mu dace. To saboda haka shi wannan mutum.